Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mahanga TV. Labaran duniya za ku saurara tare da ni Sani Yakubu Jahun. A labaran namu na yau za ku ji cewa cibiyar nukiliyar Fordo, wacce ita ce ginshiƙin aikin nukiliyar Iran, ta zama wata babbar abin hari ga Isra'ila a yaƙin da yake gudana, amma dole sai ta buƙaci taimakon Amurka kafin ta iya rusa ta. Trump dai har yanzu bai yanke shawarar shigarwa Isra'ila wannan yaƙi ba tukunna, yana jiran ya samu tabbacin cewa makaman bunker buster bomb da ƙasar Amurka ke da su za su iya yin wannan aiki. Iran ta sake jawa Amurka kunne game da shiga yaƙin. Wannan shine labarin da za mu tattauna da ku, amma kafin nan ga wasu kanin labaran. A Rasha za ku ji cewa shi ma Putin ya gargaɗi Amurka kan tsoma baki a rikicin Iran da Isra'ila. Yana mai cewa muddin Amurka ta shiga wannan yaƙi, to hakan zai haifar da mummunan sakamako. Rasha ta nuna damuwarta kan lafiyar ma'aikatanta da ke aiki a cibiyar Bushehr. Duk da nuna goyon bayansa ga Iran, Putin ya ce Iran bata nemi taimakonsa ba tukunna. Rasha dai na ci gaba da sa ido a yaƙin. A ɗaya labarin kuma za ku ji cewa bayan Iran ta ƙaddamar da Operation True Promise 3 a matsayin martani ga farmakin Isra'ila mai taken Operation Rising Lion, Iran ta harba makamai masu linzami masu saurin gaske, ciki har da wani sabon makami mai suna Sijil. Makaman Sijil sun rusa garkuwar kariya ta Iron Dome tare da haddasa mummunan barna ga Isra'ila. Iran na amfani da dabarun zamani da jiragai marasa matuƙa da suka tilastawa Isra'ila sake neman sabbin hanyoyin kariyar sararin samaniyar ta. To bari mu fara da babban labarin namu kan cibiyar Fordo, wacce ita ce ginshiƙin shirin makamin nukiliyar Iran, kuma cibiya ce mafi muhimmanci wacce za ta iya kai Iran ga mallakar makamin nukiliya. Cibiyar nukiliyar Fordo tana arewa maso yammacin Iran, wacce ta kasance ɗaya daga cikin manyan wuraren da Isra'ila ke nema ta tarwatsa a wannan yaƙi. Isra'ila na son lalata cibiyar Fordo, amma hakan ba zai yiwu ba sai da taimakon Amurka. To shin Amurka za ta taimaka wa Isra'ila wajen gudanar da wannan aiki? Rahotanni sun nuna cewa shugaba Donald Trump na duba yiwuwar hakan. Muna da mafi kyawun makamai a duniya sosai, don haka za mu ga yadda abubuwa za su kaya. Kowa na tambaya game da haka, amma ban yanke shawara ba tukunna. Isra'ila na son tarwatsa cibiyar nukiliyar Fordo, domin ko Fordo ke riƙe da rayuwar shirin nukiliyar Iran. Cibiyar na da kusan na'urorin centrifuge guda 3,000 waɗanda za su iya sarrafa uranium zuwa matakin da ake amfani da shi wajen ƙera makamin nukiliya. Matuƙar cibiyar Fordo tana aiki, hakan na nufin Iran na da ƙwarewa da kuma ƙarfin ƙirƙirar makamin nukiliya. Shi yasa Isra'ila ke kallon Fordo a matsayin babbar barazana. Sai dai kai hari kan Fordo ba abu ne mai sauƙi ba. Cibiyar na ƙarƙashin dutse mai zurfin ƙafa 300 a ƙarƙashin ƙasa, wato kimanin mita 90 kenan, kuma an gina ta ne da dutsuna da siminti masu ƙarfi, wanda hakan na nufin ba za a iya amfani da jiragai marasa matuƙa ba ko kuma makamai masu linzami wajen rusa ta. Isra'ila ta ɗauki dukkan matakin yin nazari kan yadda za ta rushe wannan cibiya, hatta kai ga tunanin turar soji na musamman wato commandos. An shirya za su hau jiragen sama kana su sauka a cibiyar ta Fordo. Bayan sun shiga cikin cibiyar sai su tarwatsa ta. Wannan ƙuduri Isra'ila ta gabatar wa Trump, amma Trump bai amince da shi ba. A yanzu zaɓi ɗaya ne kawai ya rage musu, wato zaɓin kuwa shine amfani da makamin da ake kira Bunker Buster Bomb. Wannan makami ne da aka ƙera musamman domin kai hari ga wuraren da ke ɓoye sosai a ƙarƙashin ƙasa, kamar dai yadda cibiyar Fordo take. Mun riga mun bayyana muku a baya cewa Fordo na ƙasan dutse mai zurfin ƙafa 300. Makaman yau da kullum da aka sani ba za su iya kaiwa can ba. Mutum na buƙatar makamin da zai iya tsaga dutse da siminti kafin ya kai wurin. Masana sun ce akwai wani bam guda ɗaya jal da zai iya yin wannan aiki, kuma akwai jirgi guda ɗaya kawai da zai iya ɗaukar wannan bom. Kuma Amurka ce kaɗai take da duka makaman da kuma jirgin. Ana kiran wannan bam da GBU-57 ko kuma da Turanci Massive Ordnance Penetrator. Wato da Hausa za a iya cewa babban makami mai tarwatsa duwatsu. Makamin na da tsawon mita 6 kuma yana da nauyin kusan kilo 13,600. Sai dai har yanzu ba a taɓa yin yaƙi da wannan makami ba tukunna, amma rahotanni sun nuna cewa yana da ƙarfi sosai kuma yana da saiti wajen kai hari.
Dangane da makami mai tarwatsa dutsuna, shi ne kaɗai makami a duniya da ke cikin kundin makaman kowace ƙasa da zai iya kai hari cikin nasara, har ma da yiwuwar ya lalata wurare irin su Fordo. Bom ɗin za a ɗora shi ne a cikin jirgin yaƙin B-2 Stealth Bomber, wanda ke iya ɗaukar bom guda biyu na GBU-57. To idan Amurka za ta gudanar da wannan hari, ta wace hanya za ta bi? Amurka za ta iya kai hari da dama idan buƙatar hakan ta taso. Rundunar sojin Amurka ta bayyana cewa za ta iya jera manyan bama-bamai da dama a jirgi ɗaya ko ma fiye da ɗaya, domin kowane bom ya ci gaba da raunana cibiyar har sai bom na ƙarshe ya kai ƙasan wurin ya tarwatsa shi. Sai dai duk da ƙarfin wannan makami, babu tabbacin cewa zai iya cimma nasara. Dukka waɗannan tsare-tsare har yanzu ra'ayoyi ne kawai a takarda. Amurka ba ta taɓa gudanar da irin wannan aiki ba. Babu tabbacin cewa makamin ɗaya ko biyu daga cikin waɗannan makamai za su iya yin nasarar dakatar da Fordo daga aiki, balle kuma su tarwatsa shi gaba ɗaya. Trump ma ya san da wannan, kuma ya gana da manyan hafsoshin tsaro na Amurka, kuma ya gindaya sharaɗin cewa Amurka ba za ta kai hari ba sai idan an samu tabbacin cewa bam ɗin Bunker Buster zai iya kai hari kai tsaye kan Fordo ya lalata shi cikin nasara. Rahotanni sun ce an bayar da cikakken bayani kan ƙarfin makamin ga Trump, amma har yanzu bai gamsu sosai ba, kuma bai bayar da umarni ba tukunna. Sai dai a nan shawara ce mai wuyar ɗauka, ba wai kawai game da nasarar kai hari ba ne, sai dai game da irin yadda hakan zai ƙara rikita lamura a yankin. Harin kai tsaye daga Amurka kan Iran zai haifar da wani sabon rikicin. Iran ta riga ta fitar da gargaɗi wanda ya fito daga babbar murya ta ƙasar, wato jagoran juyin juya hali Ayatollah Ali Khamenei. Amurkawa, musamman waɗanda suka fahimci siyasar wannan yanki, sun san cewa tsoma bakin Amurka a wannan lamari zai cutar da su Amurka ne gaba ɗaya. Abin da za su fuskanta a cikin wannan lamari ya fi ƙololuwar abin da Iran za ta iya fuskanta. To yanzu ina Trump ya dosa? A halin yanzu Trump na da zaɓi na biyu. Yana amfani da barazana kuma yana so ya ga ko hakan zai tilasta wa Iran ta dawo kan teburin tattaunawa. Trump ya bar ƙofa a buɗe don tattaunawar diflomasiyya. Ko a jiya ma ya bayyana cewa Iran na da sha'awar ci gaba da tattaunawa. Har ya nuna cewa akwai yiwuwar jami'an Iran su ziyarci fadar White House. Iran na dab da rattaba hannu kan wata yarjejeniya mai matuƙar amfani a gare su, kuma wataƙila hakan zai iya faruwa har yanzu kamar yadda nake gani. Kun san suna so su zo su gan mu, suna so su ganni a fadar White House. Iran dai bata tabbatar da ikirarin na Trump ba, sai dai ƙofar Trump a buɗe take don tattaunawa, amma har sai an cimma wata yarjejeniya. Makomar Fordo na ci gaba da kasancewa cikin rikici. A wani labarin kuma za ku ji cewa shugaban Rasha Vladimir Putin ya gargaɗi Amurka kan shiga yaƙin Iran da Isra'ila. Ya bayyana cewa shigar ta yaƙin zai haifar da mummunan sakamako maras tabbas. Putin ya taɓa miƙa ta yin shiga tsakanin Iran da Isra'ila a matsayin mai sulhu, amma a jiya shugaban Amurka Donald Trump ya ƙi karɓar wannan tayi. Hasali ma ya ce maimakon haka ya gaya wa Putin da ya fara shiga tsakanin yaƙin Rasha da Ukraine. Wannan furuci ya ƙara tayar da ƙura a kan batun. Tambayar yanzu ita ce, har tsawon wane lokaci zai ɗauka kafin Rasha ta shiga cikin wannan rikici kai tsaye? Rasha ta nuna babbar damuwarta kan lafiyar ma'aikatan ƙasarta da ke aiki a fannin nukiliyar Iran bayan harin da Isra'ila ta kai kusa da cibiyar nukiliya ta Bushehr da ke kudancin Iran. Alexei Likhachev, shugaban kamfanin makamashin nukiliya na gwamnatin Rasha wato Rosatom, ya ja kunne cewa duk wani farmaki da zai auka wa Bushehr na iya haifar da masifa mafi muni irin ta haɗarin Chernobyl na shekara ta 1986. Wannan cibiya da ke Bushehr ita ce kaɗai matatar nukiliya da ke aiki a Iran, inda Rasha ta ce ta gina wurin kuma har yanzu tana ci gaba da faɗaɗa aikinta a wurin. Akwai na'ura mai aiki guda ɗaya da kuma wasu guda biyu da ake shirin ƙarawa. A farkon ranar Alhamis dai an samu rudani inda wani kakakin rundunar sojin Isra'ila ya ce Isra'ila ta kai hari kan matatar Bushehr, sai dai daga bisani wani jami'in Isra'ila daban ya fito ya janye wannan furuci, yana mai cewa kuskure ne, kuma ya ki tabbatar da ko wurin ne aka nufa da harin ko a'a.
Putin dai ya shaida wa manema labarai cewa Isra'ila ta tabbatarwa da Moscow cewa lafiyar 'yan Rasha da ke aiki a wurin na Bushehr na cikin ƙoshin lafiya. Sai dai Moscow ta tabbatar da cewa ta janye wasu daga cikin ma'aikatanta daga yankin. A cewar shugaban na Rasha, manyan ma'aikatanta da ke aiki a wurin, waɗanda adadinsu har yanzu ya kai ɗaruruwan mutane, suna nan a wurin. Kuma da aka tambaye shi shin ko Rasha za ta ba Iran wani taimakon soji a wannan rikicin, Putin ya ce Iran ba ta nemi taimakon soji ba daga Rasha. Ya jaddada cewa akwai kyakkyawar alaƙar diflomasiya tsakanin ƙasashen biyu, inda ya ce kasancewar Rasha na ci gaba da aiki a Bushehr ita ma hujja ce ta nuna goyon bayan su ga Iran. Ƙwararrunmu na aiki a Bushehr, akwai mutane 250 a wurin, banda waɗanda suke kan tafiyar kasuwanci. Jimillar mutanenmu na iya kaiwa 600, kuma ba mu da aniyar barin wurin. Shi kansa wannan ba goyon baya ba ne? To Iran ba ta nemi wani taimako daga gare mu ba. Ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta mai da martani akan lamarin. Mai magana da yawun ma'aikatar Maria Zakharova ta yi Allah wadai da duk wani farmaki da ake kaiwa a gine-ginen makamashin nukiliya na Iran. Tana kiran irin waɗannan hare-hare da waɗanda ba bisa doka ba kuma da ba za a iya aminta da su ba. Ta ƙara da cewa Moscow na nuna damuwa musamman kan lafiyar 'yan Rasha da ke aiki a Bushehr. Rasha na kira ga shugabannin Isra'ila da su dakata da hare-haren kan wuraren nukiliya da kuma wuraren da ke ƙarƙashin kariya da kuma duba na hukumar makaman nukiliya ta duniya wato IAEA. Muna da damuwa ta musamman kan lafiyar matatar nukiliya ta Bushehr, inda ƙwararrun masana 'yan Rasha ke aiki a wurin. A watan Janairu, Rasha da Iran sun rattaba hannu kan wata yarjejeniyar haɗin gwiwar dabarun tsaro, kuma Moscow na ci gaba da hulɗar diflomasiyya da ƙasar ta Iran da kuma Isra'ila. Mataimakin ministan harkokin wajen Rasha shi ma ya gargaɗi Amurka da ta yi hattara da shiga cikin rikicin yaƙin, yana mai cewa duk wani ƙoƙarin faɗaɗa wannan yaƙi zai zamo mai haɗari kuma da wuya a shawo kansa. Iran na ci gaba da aikawa Rasha jiragen Shahed, kuma alaƙar sojin su ta fara ne tun bayan ɓarkewar yaƙin Rasha da Ukraine a shekarar 2022. Masu lura da harkokin tsaro sun ce ƙara taɓarɓarewar zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya na iya shafar yankuna kusa da irin su yankin Caucasus daga kudanci, inda Rasha ke da tasiri a yankin. Sannan sun nuna cewa kifar da gwamnati a Iran na iya haifar da matsala ga Rasha, inda za ta rasa ɗaya daga cikin ƙawaye mafi muhimmanci a gare ta. Abin tambayar yanzu a nan shine, shin Rasha za ta tsunduma cikin wannan yaƙi kai tsaye, ko kuwa dai za ta ci gaba da sa ido a gefe? Lokaci ne kawai zai bayyana wannan. A wani labarin kuma za ku ji cewa bayan Iran ta ƙaddamar da Operation True Promise 3, wanda martani ne ga harin Isra'ila da aka laƙaba wa suna Operation Rising Lion, ta ci gaba da harba sabbin makamai masu linzami kala-kala. Isra'ila da Iran na ci gaba da kaiwa juna hare-hare masu muni. Wani labarin namu zai yi duba ga yadda Iran, bayan ta harba makamai masu linzami kuma masu saurin gaske, ke ikirarin cewa yanzu ta sake sakin wasu sabbin makamai na zamani. Dare da rana dai sararin samaniyar Isra'ila na cike da makaman yaƙin Iran. Garkuwar kariya ta Iron Dome ta Isra'ila na ƙara gajiyawa da aiki a kowace rana. Makaman Iran na ci gaba da karya tsarin kariyar makaman Isra'ila tare da haddasa ɓarna a ƙasar. Shafukan sada zumunta suna ci gaba da nuna hotunan bidiyoyin makaman Iran na ratsa sararin samaniya cikin wani salo da rashin tabbas, yayin da suke kaucewa shahararrun tsarin kariyar sararin samaniya irin su Iron Dome da kuma David's Sling wanda Isra'ila ke amfani da su. Ana jin ƙararrakin fashe-fashe na cika sararin samaniyar Isra'ila yayin da sabon makamin Sijil na Iran, wanda aka fara amfani da shi a karon farko, ke sauka inda aka farmaka kai tsaye tare da cikakken seti. Makamin Sijil makami ne na mataki biyu mai amfani da man fetur da ke ƙonewa cikin sauri, kuma makami ne mai cin nisan zango wanda ke tashi daga ƙasa zuwa wata ƙasar domin ya kai hari. Iran ta ce makamin na da nisan zangon kilomita 2,000. Makamin na da tsawon mita 18 kuma na iya ɗaukar kaya mai nauyin kusan kilo 700. Hakanan yana iya kaiwa saurin sautin Mach 4 zuwa Mach 5. Kafofin yaɗa labarai na Iran na rawaito cikakken labarai kan kai hari sansanonin soji da kuma cibiyoyin leƙen asiri, ciki har da wata cibiya da ke da alaƙa da Mossad.
da kuma hedikwatar jiragen yaƙin sama. Wannan irin sauri da makamin ke da shi yasa baya barin lokaci ko kaɗan da za a iya kakkaɓo shi. Saɓanin wasu makamai masu linzami da ke tashi da sauka ta hanya mai sauƙin hangowa, waɗannan sabbin makamai na yin tafiyar kibiya ne kuma cikin sauri, sannan sukan canza hanya suna tsakiyar tafiya. Hakan yasa suke wahala wajen kakkaɓowa. Makaman Iran sun bayyana sarai a fili, makamai masu linzami kuma da saurin gaske. Tarin jiragai marasa matuƙa tare da dabarun yaƙin zamani duka an ƙera su ne domin gigita tsarin kariyar Isra'ila da kuma haukatar da shi. Duk wani hari da Iran ke kaiwa ya fi wanda ya gabata ƙwarewa kuma da dabara. Babu shiri yana daɗa tayar da hankalin manyan hafsoshin sojin Isra'ila. Har sun fara rikicewa suna masu neman sabbin hanyoyin da za su kare ƙasarsu daga hararen da ke shigowa ƙasarsu. Kada ku manta ku danna mana like kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa a wata sabuwar bidiyon.